Ministan harkokin wajen Siriya Asaad al-Shaibani ya gana da manyan jami'an gwamnatin Lebanon a birnin Beirut, yayin da ƙasashe biyun ke ƙoƙarin farfaɗo da dangantaka da alaƙarsu bayan shekaru da dama cikin rikici da rashin jituwa tun lokacin mulkin iyalan Bashar al-Assad a Siriya. Ziyarar ministan harkokin wajen Siriya Assad zuwa Beirut wani al'amari ne mai jan hankali ƙwarai da gaske a fagen diflomasiyya, domin tana iya zama wani mataki na farko wajen farfaɗo da dangantaka da ta daɗe tana tsami a ƙasashe biyun tsawon shekaru. Mulkin iyalan Assad dai tun bayan ɓarkewar wannan yaƙi na basasa a Lebanon a shekarar 1975 zuwa 1990, yayin da Siriya ta shiga ƙasar a matsayin mai sulhu, amma daga baya ta zama mai rinjaye, inda rundunar Siriya ta mamaye Lebanon har zuwa shekara ta 2005. Wannan mamaya dai ta bar wani rauni ƙwarai da gaske a zukatan 'yan Lebanon, musamman masu ra'ayin 'yanci da suke kallon Siriya a matsayin mai mulkin mallaka. A shekara ta 2005 dai, kisan tsohon Firayim Ministan Lebanon Rafik Hariri ya zafafa dangantaka a tsakanin ƙasashe guda biyun, yayin da Siriya ke fuskantar zarge-zarge da kuma ƙasashen yamma da wasu kuma na Lebanon ke cewa tana da hannu a lamarin da ya faru ya jawo ficewar dakarun Siriya daga Lebanon bayan shekaru 29. Yaƙin basasa a Siriya. A shekara ta 2011 dai, yaƙin basasa da ya ɓarke a Siriya ya ƙara raba ra'ayoyin jama'ar Lebanon da wasu jam'iyyun Lebanon wanda suke goyon bayan gwamnatin Bashar al-Assad, yayin da wasu ke mara wa 'yan adawa baya. Wannan kuma ya ƙara tsananta rashin jituwa da kuma amincewar juna a tsakaninsu. Dalilin sabon yunƙurin canjin siyasa a yankin. A halin yanzu dai ƙasashen Larabawa da dama, ciki har da Saudiya da Masar, suna komawa kan tattaunawa da Siriya bayan shekaru na keɓe ta da aka yi daga cikin ƙasashen Larabawa, da kuma Lebanon ita ma tana son ta bi sahun wannan tsari domin amfana da wannan dangantaka ta ɓangaren tsaro da ɓangaren tattalin arziki. Matsalar 'yan gudun hijira. Lebanon dai tana fama da 'yan gudun hijira sama da miliyan 1 daga Siriya, kuma tana buƙatar haɗin gwiwa ta ɓangaren Damascus wajen tsara yadda za a dawo da su cikin tsari da kuma aminci. Ɓangaren tattalin arziki da tsaro kuma, tattalin arzikin Lebanon dai ya fara ƙoƙarin durƙushewa bayan rugujewar bankuna da kuma rashin gwamnati mai cikakken iko da kuma dangantaka mai kyau tsakaninta da Siriya. Hakan za ta iya buɗe hanyoyin kasuwanci da zirga-zirga da za su ƙulla alaƙa tsawon lokaci wanda suke a baya, musamman akan iyakokin kasuwanci da kuma hanyoyin sufuri. Ƙalubale ga tsaron ƙasar. Wasu daga cikin 'yan siyasar Lebanon ba su yarda da wannan sabon kusanci ba, suna ganin zai iya mai da Lebanon cikin ƙarƙashin ikon Damascus, wanda hakan ya taɓa faruwa a baya. Wasu kuma suna tsoron cewa tattaunawan ba za ta haifar da cikakken sauyi ba muddin ba a warware batun kisan Hariri da kuma rawar da Siriya ta taka a yaƙin basasan da ya gabata ba. Daga ƙarshe dai, wannan ziyarar ta Assad Ash-Shaibani tana iya zama wata sabuwar kafa fahimtar juna ne da kuma tattaunawa bayan shekaru na rigima. Amma kuma nasarar wannan yunƙuri za ta dogara ne ga yadda Siriyan za ta nuna gaskiya da kuma mutunta ikon Lebanon, kuma da yadda Lebanon za ta kalli wannan al'amari da kuma daidaita tsakanin masu goyon bayan Siriya da kuma masu adawa da ita na cikin gida da waje. A taƙaice dai, wannan ziyara dai tana iya zama farkon sabon babi na tarihi na ɓangaren ƙasashe guda biyun da kuma wato komawa wani sabon fagen siyasa da kuma ɓangaren tsaro da kuma na tattalin arziki, wanda za su haɓaka tattalin arzikinsu da kuma ɓangaren tsaro, yayin da wasu kuma suke ganin lallai a binciko wannan kisan Hariri da aka yi, wanda ake tunanin Siriya tana da hannu a ciki dumu-dumu a lokacin da wannan al'amari ya faru, kuma wanda da dama 'yan ƙasar Lebanon suke ganin ƙasar Siriya ta musu mulkin mallaka a wancan lokacin. 'Yan uwa, menene ra'ayinku game da wannan sabon dangantaka ko sabon alaƙa da ake ganin wasu ƙasashen musulmi suke ƙoƙari da yunƙurin kauda duk wani a cece kuce ko wani saɓani da ke a tsakaninsu suke shirin haɗewa, kamar yadda ake ganin Bangladesh da Malaysia duka sun je suna so su shiga ƙarƙashin Pakistan wajen yarjejeniyar da aka ƙulla da Saudiya, kamar Iran ita ma ta nuna tana da ra'ayi, kamar kuma ɓangaren Tunisia da ɓangaren Algeria su ma sun rattaba hannu akan wasu yarjejeniyoyi da suka ƙulla tsakaninsu? Ku faɗa mana ra'ayinku a comment section, kada ku manta kuma share, like da comment. Wannan rahoto yana zuwa daga Hausa Global News. Allah ya ba mu alheri.